Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na Télé Sahel na yau Asabar 10 ga watan Mayu shekara ta 2025. Mu soma labarin namu da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, wanda ya wata ganawa a yau ɗin nan tare da mambobin ƙungiyar raya al'adun Hulani da suka zo domin jinjina masa bisa ƙoƙarin da yake yi na ba al'adun ƙasa mahimmanci. A ƙarshen ganawar, mambobin wannan ƙungiyar sun yi ma shugaban ƙasa kyautar garken shanu. Bayan fitowarsu daga ganawar, Jibba Banya, mamba ne na wannan ƙungiyar, ya yi tsokaci kamar haka.
Yau mun zo shugaban ƙasa mu gan shi don mun gani ya yi abubuwa waɗanda ya kama hankalinmu. Da fari dai ya mai da tabi'o'inmu abubuwa masu mahimmin, kuma ya tambaye mutane duka su zama uwa guda uba guda. Niger ƙasanmu ne, namu ne mu duka, ba mu da wata ƙasa in ba Niger ba. Shi yasa waɗannan maganganu da ya yi, shi yasa mun ka zo mun ka gan shi. Cikin al'adunmu muna da abu biyu waɗanda muka yi in mutum ya yi magana da wanda ya kama hankalinmu. Muna iya mu bashi abin da aka ce ma nanganaye, kuma muna iya mu bashi abin da aka ce ma gelgelaye, kamar an bashi kenan. Shi yasa mun zo nan mun bashi, mun ke mun gode mishi. Na biyu, ya kawo zancen kwanciyar hankali. Mun ce muna shirye mu zamna uwa guda uba guda, Bahaushe, Bazabarme, Bahullake, duka al'adu waɗanda a cikin Nijar duka mu ɗayan ne, Nijar ɗin ne a namu, ba na wani ne, duka namu ne. Kenan mu duka mu ƙoƙarta mu yi uwa guda uba guda. In ba mu tare da wuya a yi aiki. Mun zo mu shaida mishi mu dai muna shirye dare da rana, in ya tambaye muna zakwa, muna kawo namu guduwa don a samu a kwanta lahiya, a samu Nijar ƙasar mu ta tai gaba, don in ta tai gaba mu ne. Ba mu so kullum a ce mu ne na baya. Shine ya kawo mu kuma muna gode. Allah ya kawo muna damana mai albarka, Allah ya kawo kwanci hankali abin da.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jiya na samu sako ta hanya ingantacciya ta cewa Macron ya hito ya ma 'yan Faransa discours na cewa can da De Gaulle ya shigo Niger ya kashe sarakai, ya kashe na kashewa, ya raya na rayawa, ya mallaki Niger, ya ma Niger mulkin mallaka. Yanzu ma ba za su yarda ba. Ya fito daga kausan murya ya yi rantsuwa da addinin su can na cewa sai sun dawo. Kuma da in ba ku manta ba, De Gaulle da hannun 'yan Niger ne fa ya yi samu ya yi nasara a kan 'yan Niger. Yanzu ma Macron ya yi wannan rantsuwa. Allah ya ɗaya rantsuwa ka Macron. Macron, haɗɗan Niger kin da ke tare da kai, haɗɗan Niger kin da ke son ka dawo a Niger ka yi mulkin mallaka, Allah ya ɗaya mishi albarka. Kuma abin da ke so ka sani shine Macron, lokacin da De Gaulle ya shigo ya yi wannan ya wuce. Yanzu barka ga ba Macron kake ko Makaroni kake, wallahi baka saba kai wannan. Yanzu waɗanga mutane da ke riƙe da wanda mutane da ke riƙe da Niger da Mali da Burkina Faso maza ne, ba mata ba, ba 'yan siyasa ba ne da aka yi barazana. Abin da ke so ka sani kenan, baka isa ba. Kuma ko De Gaulle ta so bai isa shi dawo shi mulkin mallaka ba Niger. Wallahi gani nan bari dukiyar uban wani. Ai sake dan zaki ya girma. Maza ne ke riƙe da ƙasar Niger. Wallahi daɗe yuka bai furtsa gaban doki. Ba 'yan siyasa ba ne da aka zo ka aima barazanar kujera, a'a. Wanga bindiga ƙarshen bindiga. Lalle ba mu da ƙarfin da za mu tunkara, amma muna da ƙarfin Allah. Insha Allah kun ba abin da ka isa kai sai a face abin da Allah subhanahu wataala ya yi muna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na barku lafiya.
Yau, gobe da jibi muna kama mashi kuma muna kama ma ƙasa. Muna fata yanda Allah ya sa abubuwan suna tahiya, Allah shi kawo kwanciyar hankali cikin ƙasar Niger, kuma Allah shi sa hankulan duka jama'a na Niger shi zama guda, don tsintsiya maɗarminki guda shi ne muke buƙata, shi muke guri. Kuma muna fata kamar yadda Allah ya sa yau muka zo muka ba da wannan gargen, muna fata Allah ya sa kuma wasu ma su tashi su ma su yi niyya su ba da wannan gudunmuwa ga ƙasa.
Daga nata waje, shugabar gidauniyar FSSP Madam Bara Rakiya, a jawabin ta gaban manema labarai, ta gode ma Allah maɗaukacin sarki da ma godiya zuwa ga dukkanin al'ummar Fulani da suka bayar da wannan gudunmuwa zuwa ga wannan ƙasa ta Nijar, musamman ma inda suka bayar da ita zuwa ga shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa ya miƙa ta zuwa ga ƙasa. Ta gode da su.